Ce ma'aikaciyar banki ce. Dan Allah malam, ina so ka yi mana fatawa akan musulmi masu aikin banki ko na federal government kamar Bank of Industry, Bank of Agriculture, Nigerian Export Import Bank. Kowane banki a cikinsu suna ba da bashi da riba a ciki. Me halaccin aiki ga musulmi? Tunda ana Islamic banking, me yasa ita federal government ba za ta sa ya zama su ma bank din nasu suna yin wannan ba? Na gode, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin ya rabbi. Hakika haka ne, bankuna masu mu'amala da riba, a wato yin aikin wajen riba yana da haɗari, musamman in aikin ya ƙunshi abin da yake na riba ɗin, bayar da bashi ɗin ko rubutawa ko shaida a kai da sauransu. To amma kamar a bankuna waɗanda suke na ƙasa ne, ba bankunan kasuwanci ba, kamar babban bankin ƙasa, kamar bankin masana'antu, Bank of Industry, bankin noma, Bank of Agric, bankin fitar da kaya da shigo da kaya, NEXIM, bankin ci gaban ƙasa, Development Bank. Waɗannan bankuna ne waɗanda suke guda ɗaya ne kawai zai iya yiwuwa a ƙasar, kuma na ƙasar ne kaɗai, kuma ƙasa ce wadda ta haɗa da musulmi da ba musulmi ba. Idan musulmi suka ƙaurace ma aiki a nan wajen, ɓarnar da zai faru ga al'umma ba kaɗan ba ce. Saboda haka koyaushe abin da nake ce ma mutane wanda suka samu kansu a cikin irin wannan shine mutum ya kyautata wato niyyarsa cewa zai yi aiki din ne a nan wajen domin tsare martabar musulmi da musulunci, da kuma cewa duk abin da zai ciyar da haƙƙin musulmi gaba zai yi. To in yi da wannan niyyar, la'alla wannan Allah Maɗaukakin sarki zai duba wannan ya yafe masa abin da ya cuɗanya da shi na wato ƙurar riba, wadda a ƙarshen zamani za ta zamanto mai gamewa. Yanzu alal misali, a kamar a sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda ya zamanto gwamnan babban banki, wanda zamansa gwamnan babban banki, dalilin zamansa a nan wajen shine har ya kawo bankin musulunci. Yanzu duk abin da ake yi na musulmi da suka samu faraj, da suka samu tsira daga mu'amala da riba, da suka samu ake kafa bankunan musulunci, da suke samun tsabtatacciyar mu'amala, da suka samu da suna sa jarinsu a cikin bankuna waɗanda suke masu riba, yanzu aka samu bankuna da za su sa hannun jari su sai shares na bankuna na musulunci, duk wannan alkhairin da duk za a samu, haka yana da lada akan wannan. To akwai ka'ida da Iz ibn Abdussalam ya ce idan haram ya mamaye al'umma, to zai halatta ga musulmi su yi abin da zai zamanto na buƙatar al'umma ce ga baki ɗaya, saboda barin wannan mu'amalar ya zamanto cewar waɗanda ba musulmi ba su ne ga baki ɗaya mu'amalar hada-hadar kuɗi take hannunsu, barna ce wadda take ba ta da wadda take haɗarinta yana da yawa. Yayin da ya zamanto cewar gabaki ɗaya harkar hada-hada kuɗi tana hannun waɗanda suke ba musulmi ba. Yanzu kamar yanzu yadda muke ciki ɗin nan, ai yanzu ba rashin ƙarfinmu ba ne a kan sha'anin bankuna ya sa muke cikin wannan. Ran nan wataran wani mutum ya bugo ya nemi fatawa, na rufe shi da faɗa saboda haushi. Wai cewa ya yi shi yana ɗaukan hoton gonaki masu kyau a Google Map, sai ya tura ma mutane a Lagos, sai su turo masa da kuɗi, sai ya sai musu ƙasar. To wai in suka turo masa wani lokaci, in aka ce miliyan 2 ce, in ya je yayin da aka ce masa miliyan 2 ce, yayin da idan ya zo saya sai ya samu ragi, watakila a maida ita miliyan 1,800,000. To ya zai yi da wannan 200n? Zai mayar musu ne ko zai ci 200n? Na ce kai dai Allah wadanka, wai kai abin da ya dame ka kenan? Ana amfani da kai da dukiyar da aka kwashe ta al'umma mu aka kai can wajen bankunan su, a zo a sai ƙasashen mu gabaki ɗaya, a maida mu mu zamanto bayi a ƙasar mu, ya zamanto dukkan gonakin mu wayi gari ba mu da gona ko ɗaya, sai dai mu je mu ƙodago kenan, amma ba za mu mallaka ba, domin su suna da kuɗi. Saboda yanzu kamar banki ɗaya daga cikin banki, yanzu kamar bankin Zenith, kuɗaɗen da suke tarawa a Kano, bashin da suke bayarwa, duk da masu akwai masu mu'amala da su su karɓi bashin ruwa ɗin, Baya kaiwa na 0.1% na kuɗin da suke karɓa a hannun mutane. Tattara kuɗinmu ne ga baki ɗaya sai su je can kudu su rarraba wa mutanen su wannan kuɗin. Da wannan kuɗin da suka karɓa sai su zo su kuma su saye gidajenmu, su saye filayenmu, su saye masana'antunmu, su saye komai namu. Da kuɗinmu fa wanda suka hana mu, saboda su suke da bankin. To irin wannan barna ita ce dole sai an yi hangen nesa, an duba maƙasudin shari'a, an duba abin da yake shine manufar shari'a. Shari'a ta zo ta tsare maslahar al'umma ta duniya da ta lahira. Ba zai yi a ce bin shari'a zai sanya al'umma a cikin halin barna da halin da za su zamanto suna cikin da za ta mai da su bayi ba. Saboda haka wanda ya samu kansa a cikin irin wannan ya kyautata niyya a cikin aikin da yake yi, kan cewa niyyarsa ya taimaki addinin musulunci kuma ya taimaki musulmi. Kuma za ka gani ɗin yayin da waɗanda suka shiga cikin irin wannan ɗin suke, za ga suna ta ƙoƙari yanzu ko lokacin da ko masu Federal Mortgage Bank, bankin bayar da rance domin a sai gidaje, su ne suke ta ƙoƙari yanzu su fitar da yadda za a fitar da, saboda musulmi ne a ciki, da managing director daga cikin da kuma executive directors. Sannan suna ƙoƙarin kan yadda za a fitar da tsarin da za a bayar da wato ma'aikata za a sai musu gida su biya ba tare da an ba su bashi da ruwa ba. To inda ba dan su musulmi ne da suke wannan wajen ba, to wannan haka ba za ta yi ba. Wannan dangane da bankuna da suke bankunan ƙasa kenan, wanda suke maslaha ta hukunta kan cewa ba banki ne da 'yan kasuwa za su kafa ba, banki ne da babu yadda za a ce musulmi sun ware sun kafa nasu. Ba zai yiwu a ce babban bankin ƙasa akwai na musulmi daban, akwai wanda ba musulmi ba, guda ɗaya ne. To kuma ba zai yiwu a ce gabaki ɗaya musulmi su ƙaurace ba, ya zama to ba sa cikin wannan bankin, saboda ɓarnar da za ta biyo baya. To kuma musulunci ya zo ya kawar da ɓarna, ya kawo maslaha ne. Wallahu.